Yadda kuka sani, su waɗannan bayan Allah da muke tare da suwa, yadda Allah ya halicce mu haka ya halicce su. Wasu daga cikinsu halittunsu na nan, in ka gane su ka gane su daidai da kai. Abin da ya tawaya gare su, wasu ji, wasu gani, wasu ido, wasu kuma guragu ne. To kamar yadda suka sani, Allah da ya yi mu shi ya san dalilin da ya yi ma kowa sauyi ga halitta ce. Wannan kuma ya bar ma kai ne sani, sai an zo ranar alƙiyama zai bayyanar da shiya. To muna roƙon Allah su da adda lalura da mu kuma da ba mu da ita, ya zama na mu yi tarewa da su duniya da lahira. Abin da a tarewar mu da suwa, mu yi ƙoƙari mu ga mun taimake su bisa ga lalurorin da Allah subhanahu wata'ala ya aza musu, su kuma su kasance masu godiya da Allah ya yi su, sai ya ƙara musu alheri bisa ga wanda suke tare da shiya. Sannan magana ta gaba, kamar yadda ake kira ga mutane su yi ƙoƙari su ba da gudunmuwa da tallafi ga wayannan bayan Allah da yake suna da ƙungiyoyi kuma suna da inda ake bayar da tallafi. Muna roƙon Allah wannan saƙo ya kai ga duk wani ɗan jihar Kebbi domin ya ci gaba da ba da wannan tallafi, wa'anda kuma ba san ana yi ba su ma Allah ya ba su iko su yi kuma su gane abin da ake nufi. Kamar yadda wasu suka yi bayanin cewa na taɓa tallafa musu, mu da su duka ba mu san za mu haɗu yau har su yi wannan magana ba. Kuma duk abin da mutum ya yi, ya yi shi saboda Allah. Da na san za su yi wasu maganganu kuma da na hana musu. Don bayan an ba su abin da za a ba su, za su nemi su je inda nake su yi min godiya, na hana. Duk wanda ya ga ba a ba shi dama ya je godiya ba, kada ya zargi wanda ya aika, ba shi ke da laifi ba, ni na hana musu. Duk abin da zai yi, mutum zai yi, ya tabbatar da ya yi shi akan ikilasi, ya bar ma Allah sani ne. To muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala bisa ga wannan taimako da ya yi muna. Duk abin da ka gani mutum zai ɗibi abin ne ya yi kyauta da shi, sai wanda Allah ka so, wanda Allah ya taimaka. Kuɗi ne, kowa ya san kowa na son kuɗi, kuma kowa na da buƙata da su. To duk wanda Allah ya taimaka zai iya ɗiba abin shi ya bayar da sadaka, ya gode ma Allah nan, don ba ƙarama girmamawa ya yi mishi ba. Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara ba mu iko, kuma Allah ya sa duk abin da za mu yi, mu yi saboda shiya. Insha Allahu, kamar yadda ake ɗaukar nauyi, ni ma na ɗauki nauyin yara 200 waɗanda zan biya ma waɗannan kati ta rijista. Game da wanda ya nemi a ba su kuma taimakon abin da za su yi kari, waɗanda a ƙarƙashi ne masu koyon sana'o'i, insha Allahu rabbi, daga ƙarshen wannan wata na Disamba 30 ga kowane wata za a ba shi 200,000 domin ya ciyar da su. Sannan wanda ya nemi za su yi ma marainiya aure ta garin Danko Wasagu, insha Allahu zan ba da naira 300,000 a bashi domin a samu abin da aka sayi, insha Allahu. Ina kuma yi muku albishir, ku waɗanda muka zo wannan wuri, insha Allahu rabbi, kamar yadda kuke jin labari ko kike gani, ba yadda za a yi a haɗu da ƙaura ko a haɗu da matan shi ba su ba da wani abu ba. Insha Allah kowane ɗaya daga cikinsu, su waɗanga da an kai taron ga saboda su, za a ba su shinkafa da naira 10,000 kowane ɗaya. Muna roƙon Allah kuma muna roƙon addu'o'inku bisa ga wannan gwamnati da ku ƙara mata addu'a, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara bisa ga wannan mulki da ya aza mu, kuma Allah ya taimake mu yi shi lafiya mu ƙare shi lafiya.
Allah shi biya ki mama. Allah ya kula mana koyi takwas ba aje lahiya.
Kina can kina. To ina ƙara roƙon Allah Subhanahu wata'ala da ya ƙara mana ƙarfin gwiwa da mu tabbatar da cewa duk abin da muka iya gwargwadon iko mu ga mun yi shi. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara, kuma Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.